'Yan uwana matasa, ku zo in gaya muku wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, wanda kuma da yawa daga cikin mu muna aikata shi. Wasu suna aikata bisa rashin sani. To wanda bai sani ba yanzu ya sani, wanda kuma ya sani ya yi ƙoƙari ya daina. Musamman masu ƙananan shekaru irin shekaruna, daga shekara 20 zuwa 25 zuwa shekara 30, su suka fi yawaita aikata wannan aikin. Ya tabbata a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana aski wani ɓangare na kai, kamar yadda kuke gani gashi nan akan wannan. Manzon Allah ya hana irin wannan askin. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil ghazai. Manzon Allah ya hana mu aski wani ɓangare na kai, ka aske nan, ka aske nan, ka ban nan, ko ka aske nan, ka ban nan da nan, ko dai ka aske wani ɓangare na kanka ka bar wani gurin. Babu kyau, annabi ya hana. Mummunar ɗabi'a ce, ɗabi'a ce ta Yahudawa wanda ba mutanen kirki ne suke yin ta ba. Kuma kai ma alama ce ta cewa ba mutumin kirki ba ne kai, ko kuma baka da mafaɗi, ko baka da wanda ya isa ya gaya ma gaskiya, ko baka jin kunya kowa, za ka riƙa yin irin wannan askin. Saboda haka ka sani, idan da askin nan akan ka ka ci karo da wannan bidiyon yanzu, ka zarce wajen mai aski ya aske ma, ka yi aski normal irin aski da kowa yake yi, domin wannan askin da yake kanka ta yiwu kana tafiya mala'iku suna tsine ma saboda ka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana yi da baka da zunubi saboda baka san cewar annabi yana ba, yanzu kana cin karo da wannan bidiyon ka sani, kuma wallahi in baka aske ba hukunci zai hau kanka, zaka tadda hukuncin Allah.